Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Amina Yusuf Gwamna, kuma ina mai gabatar muku da shirin filin koyar da sana'o'in mata, wanda a yau za mu koyar da yadda ake turaren wuta na musamman wanda yake zuwa muku daga Wiki Hausa. Kuma shiri ne da yake samar muku da ilimin yadda ake gabatar da sana'o'i kala-kala. Turaren wuta ana yin sa ne da itace, kuma ana yin turaren wuta na ɗaki da na jiki da na tsuguno da kuma na sutura. Kuma ana zuba shi a cikin gaushi, wato garwashi a cikin kasko, kuma nan da nan sai ya garwaye ɗaki da ƙamshi. Daga cikin itatuwan da ake haɗa turaren wuta akwai itacen sandal, itacen hawi, itacen gabgab, itacen drot da kuma kajiji da dai sauransu. Ana yin turare na soyawa kuma ana yin turare na jiƙawa, ya danganta ne da irin buƙatar mutum. Larabawa da mutanen Maiduguri su suka fi amfani da turaren wuta, sun shahara sosai akan haka. Sannan kuma mazajensu suna taimaka musu sosai akai-akai. Mata ba su da wata daraja idan ba sa amfani da turaren wuta. A wajensu amfani da turaren wuta dole ne. Mace ba ta da wata daraja sai dai in ta kasance a cikin ƙamshi a koda yaushe. Shi yasa ake kira ga mata su dinga yawan amfani da turaren wuta a koda yaushe domin su kasance cikin ƙamshi a koda yaushe. Abubuwan da muke buƙata wajen haɗa wannan turaren wuta namu na musamman, wato na kilishin sandal, kun ga da farko muna da buƙatar wannan kilishin sandal ɗin, sannan kuma muna da buƙatar matan arewa, wannan ruwan matan arewa ne, kuma muna da buƙatar jawi, gashi nan mun riga mun daka shi. Sannan muna da buƙatar ruwayen turare, wato kamar Binta Sudan, ga 20 Fragrance, sannan kuma ga wannan Alhaji Abdullahi. Bayan shi, a cikin kayan haɗin namu dai muna da buƙatar madarorin turare kamar guda 8, ga su nan da muka haɗa su. Sannan a ƙarshe kayan haɗin mu muna da buƙatar ambur, sai kuma misik ɗinmu. To da waɗannan kayayyakin za mu haɗa turarenmu na jiƙawa na kilishin sandal. A yanzu za mu shiga yadda ake haɗa turaren wutan gadan-gadan. Wannan shine kilishin sandal ɗinmu, wannan mazubinmu ne da za mu haɗa turare. So abin da za mu yi, kilishin sandal ɗin nan namu za mu ɗiba mu zuba a cikin mazubin da za mu haɗa. Idan mace za ta haɗa wato kilishin sandal ɗinta, wannan kilo 1 ne, leda guda, za ta buƙaci shi wannan ruwan na matan arewa ta raba shi gida uku, one third, wato kashi 1/3 na ruwan matan arewa, da shi za a yi amfani a gaba ɗaya. Sai mu juya mu tabbatar kowanne ko ina can ƙasa duka ya samu wannan ruwan matan arewa ɗin. Bayan nan kuma yanzu za mu ɗauki misik ɗinmu sai mu zuba shi a ciki. Misik ɗin yana da tsada matuƙa, so ya danganta da irin halin da mutum yake da shi. Shi ma sai mu juya. Sai kuma mu ɗauki ambur ɗinmu sai mu ɓare shi. Za mu goge shi a jikin magogi, wato grater. Idan za mu yi amfani da kilishin sandal leda guda, to muna da buƙatar ambur gaba ɗaya. Amma tunda mun Ɗebi kaɗan daga ciki ne za mu bar shi haka. Sannan kuma yanzu sai mu yi amfani da jawi. Bayan an zuba jawi ɗin sai mu juya. Ya zama da ambur ɗin da misik ɗin da kuma jawin gaba ɗaya duk sun haɗe. To bayan shi kuma yanzu za mu buɗe waɗannan wato ruwayen madarar turarurrukanmu. Wannan 20 fragrance ne za mu zuba shi a ciki. Kar mu manta idan har kilo 1 ne kilishin sandal ɗin to za mu juya gaba ɗaya. Wannan bai kai kilo 1 ba. Mun ɗiba ne daga kilo 1 ɗin, so za mu yi amfani da rabi. Sai Alhaji Abdullahi. Shi ma za mu yi amfani da rabi, amma idan kilo 1 ne mutum zai yi amfani da gaba ɗaya. Sai kuma wannan ruwan madarar turaren namu, ruwan turarenmu na Binta Sudan, shi ma za mu yi amfani da rabi. Amma idan kilo 1 ne za a juya duka gaba ɗaya. Sai mu juya. To yanzu kuma sai madarorin turarenmu guda 8 nan da muka haɗe su. Idan a kilo 1 ne gaba ɗaya na kilishin sandal ɗin, mutum zai yi amfani ne da kwalbar fiya-fiya irin wannan kamar guda 12 a wannan. Amma a yanzu za mu yi amfani da kwalba 4 ne. Ga ɗaya, biyu, ya wuce. Shikenan sai mu sake juyawa mu tabbatar madarar turaren ta shiga cikin kilishin sandal ɗin. Bayan ya juya haɗu sosai, za mu nemi murfi na mazubinmu sai mu rufe shi. A koda yaushe shi turaren wuta ba a taɓa barin shi a buɗe, rufewa ake yi. Kuma sannan yawan daɗewarsa shine yawan ƙamshinsa. Kuma bayan nan idan mutum yana so zai iya ƙara wannan madarorin turaren a kai bayan wani lokaci. Idan muna da mazubi da muke so mu zuba, za mu nemo su kamar haka misali. Ga waɗanda suke son yin shi na sana'a na siyarwa, bayan ya daɗe a rufe za mu dawo mu buɗe. Ko yaushe ya zama turaren wutarmu a rufe yake. To ita mace za ta lissafa kayayyakin haɗinta da ta kashe kuɗin gaba ɗaya da kuma kuɗin wannan mazubin da kuɗin mota zuwa da dawowa, sai kuma ta ga nawa zai kama. Idan ta saka kuɗin kuma tana iya adanawa ta ƙara inganta abin sana'a ta wajen yin 'yar stika, ta yi suna ta saka a jiki. Wannan shine yadda ake turaren wuta na musamman na jiƙo na kilishin sandal. Ina fata za mu sake haɗuwa a wani shiri na gaba na koyon sana'o'in mata daga nan Wiki Hausa. Wiki Hausa sai san barka. To jama'a, ku ci gaba da kasancewa da Wiki Hausa a filin koyar da sana'o'in mata. Mu kasance a mako mai zuwa tare da wani sabon shirin sana'a mai mahimmanci.